I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 11 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman wasannin da aka fafata ƙwarai da gaske na ƙasashe. Ana hutun wasannin ƙasashe kamar da ka sani, amma fa tabbas akwai bayanai dangane da hutun wasannin ƙasashen da aka tafi da ma ɗan burbuɗin bayani daga sansanin wasu jerin ƙungiyoyi ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo. Super Eagles ta Najeriya ba za su kashe mutum ba, ina gaya maka. Billahi azim, sun dai nasara kam, amma ba za su kar jama'a ba. Za mu dubi bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Za mu ɗauki littattafan lissafin mu ne mu shiga teburin lissafi mu ci gaba da lissafi kamar da aka kwana ana yi a Najeriya da ma sassa daban-daban na faɗin nahiyar Afirka dangane da rikicin jerin ƙungiyoyi guda uku: ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, ƙasar Afirka ta Kudu da ƙasar Jamhuriyar Benin, fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ƙungiyoyi guda biyu kacal ake so a wannan rukunin, an gama bala'i gabaki ɗaya. Wataƙila ma ɗaya za a samu daga wannan rukuni gabaki ɗaya, amma dai idan muka isa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya ta yi da ƙasar Lesotho, za mu dubi bayanai ƙwarai da gaske dangane da yadda ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya tikitin da na dangana gasar cin kofin duniya yake ci gaba da ƙasa yana dabo a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. A nahiyar Turai ma an fafata wasanni kamar da ka sani. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin jerin ƙungiyoyin, musamman manya-manya ƙasar Ingila, ƙasar Faransa, ƙasar Jamus duk sun fafata wasanni, har ma da ƙasar Brazil gabaki ɗaya. Yayin da ƙasar Portugal da ƙasar Spaniya suke shirin fafata wasanninsu a ranar Asabar ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan bayanan insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Daga nan za mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Barcelona. Dan a sansanin Manyu akwai kalaman kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes dangane da maganar gurbinsa na taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar, inda kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Portugal ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal take shirin tunkarar wasanta a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na yankin nahiyar Turai. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya, har ma da bayanai kan makomar Joshua Zirkzee da shi da ɗan wasa Kobbie Mainoo a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Birnin Barcelona akwai bayanai nan ma ko shakka babu dangane da maganar jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban, musamman kalaman Kylian Mbappe kan ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, sai ƙalubale da Hansi Flick yake ci gaba da fuskanta wajen ganin cewa ya farfaɗo da karsashin 'yan wasansa. Za ka ji ƙarin bayani dangane da sabon ba'asi da aka samu daga sassanin ƙungiyar ta Barcelona kan wannan lamari ko shakka babu. Eh, za mu shiga sansanin Real Madrid kamar da ka sani, duk da bayanai a cikin sansanin Real Madrid din sun fi alaka da wasannin ƙasashe da aka fafata na nahiyar Turai, don haka dole a nan ne za mu warware bayanan ko shakka babu, duba da cewa ba ma so mu kasa bayanai a daidai wannan gabar. To, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Shi yasa nace maka Super Eagles ba za su kar mutane ba gaskiya. Yau Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya ɗauki Super Eagles ya ɗora a kansa kamar yadda ya ɗauki Barcelona ya ɗora a kansa. Wallahi na ga makaransa ya lalace lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ɗin nan ta Najeriya. Amma ya muka iya duka? Babu yanda muka iya. Yasa mun sallamar tuntuni, mun haƙura. Kawai dai muna bibiyan ƙungiyar ne saboda dama aikin mu ne, sai mu ci gaba da bibiya shi kenan. Ato me ba gani ba, Super Eagles wadda ta kai ne ba saka mana ba, maganar gaskiya. Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Lesotho da ci 2-1, wasa da suka murza da ƙungiyar ta ƙasar Lesotho. Amma kuma inda aka fi mai da hankali a wannan wasan shine haukar da mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya Stanley Nwabali da kuma lissafin danganawa gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ina faɗa ko dosha wannan shafin, ina cewa kuskuren da zaka yi guda ɗaya ƙwallo shine ka ɗauki makomarka ka danka wani a hannunsa, to ka kwafsa gaskiya. In dai ya zama da cewar ka tafka wannan kuskuren na ɗaukar makomarka ka danka shi a hannun wani a duniyar ƙwallon ƙafa a Najeriya ko a duniya ma gabaki ɗaya, ka tafka gagarumar kuskure wanda har abada zaka tabbata kana da daman wannan kuskuren, mutumina. Maganar gaskiya kenan. To yanzu a matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya take kenan a daidai wannan lokaci. Dan kasan da ake fafata wannan wasan ko da muke buga da ƙasar Lesotho, a wannan lokacin ana tafiya tiryan tiryan, Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Jamhuriyar Benin suna 0-0, Afirka ta Kudu suna 0-0. Muna to idan muka samu nasara kaga mun ɗinki tazara. Saura tazarar maki ɗaya tak tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin wacce take samun wannan rukuni. Wallahi da dab da ƙarshen wasan suka zira ƙwallo shikenan. Sai lissafin ya ƙara kwaɓewa gabaki ɗaya ƙungiyar ta Super Eagles. Yanzu bayan ƙarƙare wannan wasa, idan ka duba teburin za ka ga Jamhuriyar Benin a saman teburi da makin ta 17 da kuma ƙwallaye 5 da take da shi kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙasar Afirka ta Kudu a mataki na biyu bayan kunnen dokinta da maki 15 da ƙwallayen ta guda 3, sai Super Eagles ta Najeriya da take da ƙwallaye guda 3 da kuma maki 14 a cikin wannan rukuni kamar da bayanai suka tabbatar. Kasan bayan karkare wasan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya Eric Chelle cewa tabbas fatan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya yana nan bai mutu ba. Amma kuma manema labarai su ne za su yi musu lissafin yaya fatan su na dangana wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Akwai rikici ba, wance na cin kofin duniya akwai rikici ba. Maganar gaskiya shine ko tun da shi karan kansa mai horo son yayi wannan ba'asin kowa lissafin sa yake bayarwa. Wasu manema labarai sun ce nasara guda ɗaya ta muke buƙata, kuma nasara ce kawai cikin kwanciyar hankali. Ko da 1-0 muka zira, ya zama da cewa dai mun samu nasara a kara da za mu yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin. In har kuma ya zama da cewa ita ma ƙasar Afirka ta Kudu ta yi ɓarin maki, ko an doke ta ko kuma a wannan kara da za su yi wasan su na ƙarshe ya zama da cewa sun sha kashi. Ɗayan biyu muke buƙata, muna buƙatar nasara nan, muna buƙatar ƙasar Afirka ta Kudu bar da maki. In har haka ya faru za mu samu nasara. Wasu sun ce saboda tazaran ƙwallaye, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya sai ta zira aƙalla ƙwallaye biyu a wannan kara. Ya zama da cewa ta yi nasara kai tsaye da ƙwallaye biyu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Jamhuriyar Benin. Wasu sun ce a'a, ƙwallo uku ake buƙata, saboda idan muka zira ƙwallo biyu mun zo kankan ne da yawan ƙwallaye da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin take da shi. Amma kuma saboda idan kai la'akari lissafin cewar a ragar Jamhuriyar Benin za mu zira, lissafin zai zama da cewar mun zagwanye ƙwallayen su ne waɗannan ƙwallaye da za mu zira, tunda ka san ƙwallon ana zira su tufka da warwara ne. In har ya zama da cewar ana zira ma ƙwallo to ana warware su ne a cikin jadawalin teburi. To shi sa na ga maka lissafin ya kasu kashi-kashi, wanda ita karan kanta yanzu hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ita kaɗai ce za ta iya warware mana wannan ba'asi. Na ga maka bayani kenan, ita kaɗai za ta iya warware mana wannan ba'asi cikin kwanciyar hankali kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan gabar. To amma menene fatan Super Eagles ta Najeriya idan ta ƙare a mataki na biyu a wannan lokaci a waɗannan wasanni neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya? Ka san yanzu akwai bayani da ni ina ga a faifan bidiyon da ne na live ɗin nan ne dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Idan har ya zama na cewar dama kamar yadda yanzu hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka ta tabbatar, dan in ka duba za ga akwai rukunin da ba su cika ba, akwai rukunin da ƙasar Eritrea ta janye tun kafin a fara fafata wasanni a wannan gasa. To janyewar ta zama da cewar wannan rukuni ƙungiyoyi ne guda biyar kacal a cikinsa. To waɗannan ƙungiyoyi guda biyar ɗin haka za a bi kowane rukuni za a bi a zabtare makin da kowace ƙungiya ta kwasa akan ƙungiyar da ta karkare a ƙasar rukuninta. Ka gane ai? Kowane rukuni haka za a bi har rukunin Super Eagles ta Najeriya. Amma kuma sauƙin da za mu samu shine akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Zimbabwe yanzu haka maki biyu kacal muka ɗauka. In aka zabtare mana maki biyu, sauran kuma da yawa daga cikin su wanda suke da maki da yawa ana iya zabtare musu shida shida. To shine kaɗai fatan da Super Eagles ta Najeriya take da shi. In aka zabtare musu wannan shida shida zai iya saka mu a mataki mai ƙarfi, mataki mai kyau da zai zama da kyau mun sa kanmu a fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta hanyar wasannin kwab ɗaya da za a fafata a ƙasar Amurka a shekara ta 2026. Shine kaɗai fatan da muke da shi idan har ba mu samu mun lashe wannan rukunin ba. Amma matsalar shine fatan mu duka yanzu yana hannun ƙasar Afirka ta Kudu. Ko da mun yi allon mu mun wanke, sai mun jira sakamakon karawar ƙasar Afirka ta Kudu mun ga ya ne abin zai kasance. Su kuma a gida suke, ainihin gida mako suke, na ga maka. A gida suke, kai tsaye a gida suke. To ƙalubale dai yanzu ya rage gare mu, muka saka kanmu a wannan matakin gaskiya. Ba kowa ba ne saka muka saka kanmu a ciki. Kuma ba kowa ba ne tallafa muka shiga wannan matakin face kaftin ɗin ƙungiyar yanzu haka dan wasa William Troost-Ekong. Troost-Ekong lokacin barinsa sansanin Super Eagles ta Najeriya ya gaskiya. Yayin shi kaɗansa ya sa mun yi asarar maki 4 a waɗannan wasanni na neman tikitin shiga gasar. Shi kaɗansa ya ja muka barar da waɗannan maki 4, ina gaya maka cikin kwanciyar hankali. Ga kuma ɗan uwansa yana nan a tsare ragar ƙungiyar su Stanley Nwabali, shi ma ya kamata mu samu mai tsaron raga ne kawai. Maganar gaskiya. Ka gane yanzu muna mintin da fa ba maganar kuskure. Nwabali ka duba shiriri tarsa, wallahi da an warware ƙwallayen nan duka. An warware ɗaya kuskure, wai an sa wallahi ko ni da ba mai tsaron raga ba in har na samu ƙwallo a wannan wurin. Ɗayan biyu ne, ko in kama ta ko in dunkule hannu na in ture ƙwallon.
Amma Nwabali kawai sai buɗe tsakiyar hannunsa, ƙwallon ta fuka ta fita. Shikenan ya gasa kaza ya ba wani kuma ya cinye. Akwai ƙwallon da shi da tsabaragen ɗan iska ne shi. Semi Ajayi fa yana ganin Semi Ajayi ya bashi wuri ya ɗauki ƙwallon, wasu ya taɓa ƙwallon kawai sai tsaya. Kuma ƙwallon da aka buga aka guza zura Super Eagles ta Najeriya, ƙwallon ya juya yana ƙorafi wa Semi Ajayi. To ƙorafin me yake masa? Yana ce masa ya buga ƙwallon ne ko me yake so? Kawai ɗan iska ne, hankalinsa a kwance yake, babu wani abu da yake gani zai bashi ƙalubale maganan gurbin sa na taka leda. Duk wani abu da ya je zo mun riga mun bashi yadda shine mai tsaron ragar mu lamba ɗaya, kuma ya sani duk benci ba mu da irinsa. Ba ma duka Okoyen ba, ba wancan ɗan shirmen ba ma, menene sunansa, tsohon golan Najeriya nan mai shekara 17 da yaron sa yake shekara 19 nan da Allah. Duk dai shiriri ta ne kawai gabaki ɗaya abin da Allah. Sai su baka haushi ana zaune zaman lafiya na ga maka. To Stanley Nwabalin nan mu nemi wanda zai mai gurbin sa. Yawa kowannen unanan Najeriya ne a saka shi ya buga kawai. Yawa na ga Nwabali ya fara zama ɗan iska ne. Wallahi ina ga maka. To bari dai mu jira mu gani, yanzu lokaci ne na ƙalubale a cikin sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Idan mun samu tikitin shikenan, in ba mu samu ba shikenan, mu ba ba, wallahi mu ba. Amma dole mu jinjina dan wasan gaba na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, ko shakka babu, wanda fa tabbas ɗan Barcelona sun fi kowa sanin sa, dan wasa Akor Adams da ya zira ƙwallo kuma ya ba da tallafin zira ƙwallo akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a makon da ya gabata. Eh, ƙarshen makon da ya gabata ba, ka san ya zama ɗan Najeriya na farko da ya taɓa aikata haka kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, ƙwarai da gaske ya samu sahun wacce ya samu nasarar bin sahun jerin fitattun 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya wanda suka zira ƙwallo a wasannin su na farko wannan ƙungiya, Julius Aghahowa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar, da shi da Obafemi Martins, wanda duk sun taɓa zare a wasannin su na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Ana iya cewar shi dai makon gudan nan da ya gabata ya kasance lokaci ne na musamman ga wannan ɗan wasa, mako ne na mafarki a gare shi, duba da cewar ya samu nasarar zura ƙwallo akan Barcelona, ya murza wasansa na farko Super Eagles ta Najeriya, ya taɓa zare, kuma dai ba wani abu da wani ɗan wasa ke buƙata saɓanin irin wannan ba a ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan ɗan wasa wanda bisa ga dukkan alamu akwai gudumar da zai ba mu wanda tabbas zai tallafa wannan ƙungiya sosai ma kuwa. Kaga Benjamin Fredrick da a ce kowa zai saki jiki ya buga irin ƙwallon da yake buga da shi da irin su wannan Akor Adams, da mun tsira da mutuncin mu, wallahi da mun tsira da mutuncin mu, amma ina su kan ko a jikin su. Allah dai kyauta kawai. Ta Hassan Keson yake mu aka bari da lissafi, a muna nan muna kan lissafi, kwana muka yi muna lissafi na ga maka. Har yanzu nazari ake yadda Super Eagles ta Najeriya za ta samu tikitin dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. A to shi ma mai horo son ya kwafsa ba, wallahi ya ɗebi 'yan wasa iri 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 ɗaya kusan ɗaya duk ya saka a wasa. Ya fara da Moses Simon, ɗan wasa menene Ademola Lookman, Tolu Arokodare, ya ɗauki Victor Osimhen ya sanya duk shi kaɗai a tawaga. Duba Osimhen da shi da Tolu Arokodare kusan wurare ɗaya suke shiga, suna ƙoƙarin taka rawa iri ɗaya ƙungiyar a lokaci guda, kuma ba zai yi ba. Ademola Lookman kan ma yanzu kame kame kawai yake, kuma dole ka yi masa uzuri. Shi Lookman na fahimce shi, saboda farkon kakan wasa ta bana bai fara ta akan matakin da ya dace ba gaskiya. Ka san ya so barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, abin bai yi ba. To har yanzu minti 64 kacal na wasa ya buga Ivan Juric, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya buga minti 64 ne muke tunanin zai zo sansanin Super Eagles ta Najeriya buga mana 90 da kyau. Ai ba zai yi ba ai. A'a, ba zai yi ba gaskiya, ba zai yi ba. To al'amarin Super Eagles ne na ga maka, wani lokaci ka kalli abun kaga akwai fata, wani lokaci ka kalli abun ka ji akwai takaici, wani lokaci mai horaswan shi zai kwashe ƙwarin gwiwanka, wani lokaci 'yan wasan za su kwashe ƙwarin gwiwanka, wani lokaci kuma zai zaba ka da kai kanka ma za ka ji a jikinka cewa baka da ƙwarin gwiwa, kuma laifinka ne rashin ƙwarin gwiwa ma, saboda baka yarda da ƙungiyar ba. To abin sai dai Allah kyauta kawai. Amma ni na ga muku da Allah, me suna abin, ku manta da lamarin wanda ka ɗauki ƙungiyar kamar ta nahiyar Turai ka ɗura a kanka akan Super Eagles ta Najeriya. A to wani lokaci ƙungiyar ka idan ran ta lalace suna iya taka rawa ban da manyu ba. In ka san na ji an fara cewa Super Eagles ɗin nan ta Najeriya wai Manchester Najeriya. Wala tsabaragen lalacewa mun na ga maka. Tsabaragen lalacewa wallahi Allah da ya sauka. Mai horoswa ya nasa, ƴan wasa su yi nasu, mu ga bayan mu namu. Da aka bari Allah ya sauke. Kai dai Allah ya sauke. In maka wani babba na ce shi ba ruwansa, ba zai ƙara kallon Super Eagles ta Najeriya ba. Ya sama kai ne sauƙi. Nace masa mu kankare mu aikin mu ne wallahi dole sai mun kalla. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kaga shi ma Ademola Lookman din ya zama da cewa ya karɓi katin gargaɗi da zai rasa wasan ƙarshe ranar Talata da Super Eagles za ta fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ya karɓi katin gargaɗi. Kar mu irin ta Afirka ta Kudu ba. Ta mu dangana nahiyar Turai.
Ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila ta murza wasa kuma ta samu nasarar binne ƙasar Serbia ci 3-0. Ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suka zira ƙwallo wannan ƙungiya shine Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kaga da karkare wasan, mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila wato Thomas Tuchel a bayanansa dai ya ce tabbas dama yana tsammanin ƙungiyarsa ta mai da martani saboda rashin Harry Kane da shi da Jude Bellingham. Sun yi kewar waɗannan 'yan wasa ko shakka babu, amma jerin 'yan wasansa sun taka rawa kuma sun nuna cewar ƙwarai da gaske za su iya koda babu waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu wanda sun kasance suna da matuƙar muhimmanci ga abin da suke ƙoƙarin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bellingham zai dawo hutun wasannin ƙasashe na gaba, tunda yanzu shi kansa Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid ɗin shi da kansa ya bayyana cewar Jude Bellingham tabbas ɗan wasa ne wanda ana dawowa daga hutun wasannin ƙasashe zai kasance a matakin 100% zai shiga taka rawa kamar yadda ake tsammani. To za mu jira mu gani. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Gashi a gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ta doge Luxembourg da ci 4-0 a wasan da suka fafata kamar da bani suka tabbatar, duka dai wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta wato nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Kazalika ita ko ƙasar Brazil wacce ta samu tikitin ta tintini sun dangana sun samu nasarar warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato kudancin Koriya kenan da cibiyar da nema. Naga ana ta zuga su, ana ta ɗaukan irin ƙwallon da suka buga ana kawowa, ana ta bayani Alonso mai sunansa ya Carlo Ancelotti ya zo kaza da kaza, wa mutu wa dawo, mene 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 mene, ana ta bayani da nake haba da Allah. Koriya ta Kudun da kuka ci shine wani abin buga hankali? Kun ci kudancin Koriya shine za ku yi ta bayani Koriya zuwa Koriya ƙwallo ba. Zo su buga da Najeriya mana in ba tsoro ba. Zo su buga da musu gani sai su tabbatar da eh za su iya ko ba za su iya ba. A to shine dai. Amma sun casa ƙwarai da gaske ƙungiyar ta kudancin Koriya da cibiyar da nema. Rodrigo dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya taɓa zari har sau biyu a wannan wasan. Kuma bayan karkare wasan, Rodrigo na Real Madrid ya bayyana cewa tabbas ya fuskanci ƙalubale daban-daban ƙarshen kakan wasan da ta gabata da kuma farkon kakan wasa ta bana. Amma yanzu ya bayyana cewa ya sauya. Shi dan wasa ne na daban, mutum ne shi na daban wanda ya manta da wannan ƙalubale kuma yana so ya nuna irin iyakar iyawansa kuma ya nuna shi mutum ne na daban da kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙasar Brazil a cikin filin wasa. Nake to ka ci gaba da zira kwallaye in har kana so a gane cewa tabbas ka sauya. Filin wasa kawai ake buƙata a gani a kasa alaji. Ka taka rawa ka zira kwallaye malam, kai abin da ya dace kawai shine abin da za ka yi. Kaga Vini ma ya taɓa dare a wannan kara ƙwarai da gaske da ƙungiyar ta wato ƙasar Brazil ta yi da ƙasar wato kudancin Koriya kenan a daidai wannan gabar. Yan Madrid sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan hutun wasanni na ƙasashe ko shakka babu da ake ci gaba da fafata a halin yanzu. Kazalika a gefe guda sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa wacce ita ma ta binne ƙasar Azerbaijan da ci 3-0. Kaftin ɗinta Kylian Mbappe ya taɓa zare a wannan wasan. Alhajin Allah, Mbappe wani ƙwallo da ya ci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In ka kalli ƙwallon kawai dole ka buga salati. Iyawa ne. Ya ɗauki ƙwallon tun daga duniya bai dinga wanke wanke yana walanke ruwa yana shiga yana fita. Yana liligaji da ƙwallon suna kallon sa. Wallahi an gagara ta kamar birki. Haka ya ci gaba da tafiya kawai. Wani ƙwallo da yayi wani wata yanka ma mallam ya bace ya fita. Yake tike ƙara ta kamar a gaba ka kanka an kar. Ka san dama bambancin ƴan ƙwallo wanda ka san su kenan ƴan daidai da kuma shegu. Zafin nama ne kawai. Zafin nan kafin kai tunani shi ya tunani. Kafin ka gama nazari ya gama nazarinsa har ya sarrafa aiki. To shi yasa an riga an barka a baya. Abinda Mbappe ya musu kenan kawai in ƙasar Azerbaijan din ya guda musu kai ruwa fa ba su an kwando ba ne. Yauwa ni ba su an ku ba ne, dan haka ku ƙyale ni kawai. Amma babban bakin ciki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙasar Faransa bayan wannan ƙwallo ta kasance wasa na 10 kenan a jere da Mbappe yana zura ƙwallo wa ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya. Bayanai sun tabbatar a wannan wasan kafin ma a tashi Mbappe sai da ya nemi canji saboda rauni, an fama mara raunin sanga maka, an fama ta, an fama wannan raunin gabaki ɗaya. Shi da kansa Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa shi da kansa ya ba mu wannan tabbaci na cewar tabbas raunin Kylian Mbappe an fama ta, kuma ya bayyana cewar a daidai wannan gabar dole su zauna su dubi wannan lamari kafin a san menene abin da za a yi kan lamarin Kylian Mbappe. Bayanan sun tabbatar da cewar Mbappe yanzu haka ya shiga nazarin danganawa birnin Madrid ne kawai kai tsaye. Ya bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ya dangana birnin Madrid ya san yadda abubuwa za su kasance dangane da wannan rauni, duba da cewar tabbas ɗan wasa ne shi wanda dama tun kafin yanzu ya fuskanci ƙalubale daga wannan rauni kamar yadda bayanai suka nuna. To abin da rahotannin suka ce kenan, shi yasa tuntuni nake Madrid su karɓi dan ƙwallon su karɓi yawa yanzu gashi a lokaci mai muhimmanci in ba bai ba zama akan bawon sanda maka ya ce canji yake so. Ya ga Didier Deschamps ya ce a cire ni ba zan iya ba, haka nan aka cire shi. To kaga yanzu lissafin ya da sabo.
Madrid suna nazarin tunkarar wasanni masu muhimmanci bayan hutun wasannin ƙasashe. Ɗaya daga cikin su wasan hamayya na El Clasico, karawa da Juventus a gasar cin kofin zakaru. Ga Getafe a ƙarshen wannan mako mai zuwa ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka nuna. To, nazari dai ya rage ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dabara ya rage gare su, dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Gashi ma Franco Mastantuono bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa ne shi wanda an cire shi daga lissafin jerin 'yan wasa da za su murza leda wa ƙasar Argentina sakamakon gajiya da yake ɗauke da shi da kuma tarin gajiya na aiki a jikinsa kenan, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta ƙasar Argentina. To kaji 'yan Madrid da abubuwan sai a hankali. Mun ji na ɗan wasa Dean Huijsen, Zaradin Hussein ya tafi, ga Kylian Mbappe yanzu. Ga shi ma ɗan wasa Franco Mastantuono ana ta bayani kansa a daidai wannan lokaci. Ya ne Madrid? Za ku iya kwa ko dai a dakatar da hutun wasannin ƙasashe ne? To, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gaba. Za mu jira mu gani ƙwarai da gaske. A san me mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kafin mu dubi wato sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan kamar da ka sani, ƙasar Portugal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ireland da misalin ƙarfe 7:45. Ni Ireland ne ma ko Ireland ne kam Ireland ne. Eh, za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ireland da misalin ƙarfe 7:45, yayin da ita ma ƙasar Spaniya za ta tunkari Georgia a wannan lokaci da misalin 7:45. Za mu dawo kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya. Yanzu mu makale karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Ireland ɗin da misalin ƙarfe 7:45 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. A tattaunawar da Bruno Fernandes ya yi da manema labarai a lokacin da ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal ɗin take shirin tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ireland ɗin da misalin ƙarfe 7:45, Bruno Fernandes an tambaye shi dangane da maganar taka wasa a gurbin da yake taka Manchester United yanzu haka. Tsakiyar fili kenan ƙwarai da gaske, kusa da ɓangaren tsare raga na gidansa, wanda ba ainihin gurbin da ya taka ya saba taka wasa ba ne. Bruno Fernandes a kalaman da ya bayyana cewa a kowane gurbi mai horaswa ya saka shi zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya taka rawar da ake buƙata, saboda fa tabbas yana son taka wasanni kamar da kaftin din ya bayyana. Ya bayyana cewa kowane ɗan wasa dole ne tabbas ya jajirce, duk da cewa kowane ɗan ƙwallo yana da irin gurbin da yake son taka, amma abu mafi muhimmanci a gare su shine su mai da hankali wajen ganin cewa sun zo daidai da bukatun mai horaswa da dukkan ababen da yake so a cikin sansanin ƙungiya kamar da kaftin ɗin ya bayyana. Ya bayyana cewa wannan gurbi da yake buga wasa yanzu haka wa Manchester United gurbi ne wanda ya taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon tare da ɗan wasa William Carvalho ko kuma Badaglia a shekarun baya, kamar yadda bayanai tabbatar daga bakin Bruno, inda ya bayyana cewa lokacin da ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal din ta tunkari ƙungiyoyi irin waɗanda suke tare gida sosai, ka gano wanda za su je su tare a gida ya zama da cewa sun kulle gida, to yana buga wannan gurbi tare da irin waɗannan jerin 'yan wasan kamar yadda Bruno ya bayyana. Yace buga wannan gurbin yana baka isasshen lokaci da zaka yi tunani, yana baka isasshen lokaci da zaka samu ƙarin wajaje da zaka yanke hukunce-hukunce da suka dace, kuma gurbi ne wanda tabbas zai baka dama ka rage yawan kasada da kake ɗauka a lokacin da kake murza wasanni kamar da kaftin ɗin ya bayyana. Yace amma idan yana buga gurbin lamba 10, gurbi ne wanda ake buƙatar yi nazari da wuri, yayi lissafi da wuri, haɗa damammaki cikin hanzari da kuma ƙarƙare damammakin wajen zira saƙon kamar da kaftin ɗin ya bayyana. Eh, abin da ya faɗa kenan. Yace shi ɗan wasa ne wanda a kodayaushe yana zuwa daidai da inda ya samu kansa da kuma ƙungiyar da ya samu kansa kamar da ya bayyana. Yace abu mafi muhimmanci a gare shi shine ƙungiyarsa ta samu sakamako na nasarori a wasanni. Yace idan har ya zama cewa dan ƙwallo ne shi wanda a kodayaushe zai taka rawa a ƙungiya a fuskanci ƙalubale ba tare da samun sakamako ba, ya ce ko da wasa ba ya san haka. In kuma dan ƙwallo ne shi wanda ake buƙatar ya ja jiki, ya rage wato rawa da yake taka, ya rage ba da wasu guduma da yake bayarwa, kuma ƙungiya za ta samu nasara. Bruno ya bayyana cewa shine abu mafi muhimmanci a gare shi, dan haka zai ja jiki ya rabu da wannan al'amari gabaki ɗaya, ya mai da hankali kan aikin da aka bashi a cikin tawagar ƙungiyar da yake taka wasa kamar da kaftin ɗin ya bayyana. Bruno Fernandes ya bayyana cewa ko na minti guda bai taɓa shiga nazarin ci gaba da ko ce bai taɓa shiga nazarin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. Yace tabbas sun gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ta bayyana masa cewa tana so ya zauna, shi ma kuma dama yana son zama a cikin sansanin wannan ƙungiya, dan haka bai yi watsi da tayin ƙasar Saudi Arabia ba, saboda yana son zama ya taka wasa domin tunkarar gasar cin kofin duniya akan matakin da ya dace kamar da bayanai suka tabbatar a kwanakin baya bayan nan kan Bruno Fernandes. To ka ji kalaman Bruno, abin da Bruno ya bayyana kenan a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske, amma kalaman na sun burge ni gaskiya. Kalamai ne na captain, ƙwarai ku da gaske.
Ya warware bayani tsabaragen ya nuna maka shi yana ƙoƙarin kare mai horaswa ya kuma kare kansa, har ya kama misali irin wannan gurbi da ya taka shekarun baya. Kaga duk bayanin da ake ta na Bruno yana buga wasa a can baya kaza da kaza, ba wanda ya taba kawo bayani cewa Bruno ya taka irin wannan gurbi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Sai samun lokaci dai yan hayaniya an suna hayaniya a shafukan sada zumunta dai ka kalli su kawai. Billahi lazi na ga maka. Amma kaga yanzu Bruno da yake shi da kansa ya warware bayanin, dama an ce waƙa a bakin mai ita yafi daɗi, babu wanda ya sai Musa. Sai dai ma yanzu a je a shiga binciko maka fayafayen bidiyo na Bruno yana taka wasa a wannan gurbin. Ba ƙwallo ba ne? Aha, ƙwallo ne. Ai na raba ka wallahi yanzu ga mutane sun fara fito da fayafayen bidiyo na Bruno yayi kaza a wannan lokacin, yayi kaza. Minti nawa ne? A to minti nawa, amma kalaman nasu mulkin na ga maka. Yayi bayani, bayanin da ya cewa wani lokaci dama, ko in ce a bayanin nasa ma ya ce dama ya kamata a ce shi dan wasa ne da ya kamata ya zo kan su taka tare da abin da mai horaswa yake buƙata. Shikenan ya sai da ransa ya kuma ba da kansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Da ce za su samu rabi da kwatan ƴan ƙwallon su zama haka da sun huta ai. A to shine dai da sun huta, amma da zo a yi ta bayani kawai a ce Bruno ne, a ba menene sunansa, Ruben Amorim ne, salon wasa zai canja, dabaran wasa zai canja, kaza da kaza da kaza, wa duk dai haka za a yi, haka za a yi. Shi kuma da yake dan taurin kai ne, babu abin da ya dame shi, ku yi hauragiyar ku duka ku gama. Zai ce aikin banza aikin wofi, ba abin da zai sani in canja, ba shi kenan ba. A to gama hayaniyar ku gaba ki ɗaya. An bayyana cewa Joshua Zirkzee da shi da ɗan wasa Kobbie Mainoo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su gana da ƙungiyar a watan Janairu idan har ya zama da cewar ba su samu isasshen lokacin taka wasa ba, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim shine za su buƙaci ya ba su lokacin taka wasa, wanda shi ma idan har suka tafi tabbas Amorim ɗin zai so ya mai gurbin sa, amma mai gurbin su zai yi wuya a watan Janairu. Yace kada da su irin watan Janairu da ta gabata. An sallami Anthony, an sallami Marcus Rashford, ba a maye gurbin sa ba gabaki ɗaya. Amad Diallo zai tafi rauni, duk ba a maye gurbin sa ba gabaki ɗaya kakan da ta gabata. To shi yasa ce banar da ƴan ƙwallo watan Janairu daga sansanin Man U ma ƙalubale ne ga mai horaswa. In dai har ka san me kake. Wallahi ba ka ba za ka sha wuya. Cikin dare za su nika ka, sai dai a zo ana ta wallahi tallahi da safe bayan sun gama jika ma aiki na ga maka. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Manchester United da waɗannan jerin 'yan wasa, tunda kamar yadda muka bayani shekarar gasar cin kofin duniya ake. Zirkzee zai so ya kasance a tawagar ƙasar Netherlands, haka zalika shi ma Kobbie Mainoo zai so shiga tawagar ƙasar Ingila domin tunkarar wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Za mu jira mu gani, za mu jira mu gani. Kai mu karkare ta birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ta Barcelona birnin Catalonia. Karfe 7:45 kamar da na faɗa, a daidai wannan lokaci ne ita ma ƙasar Sifaniya za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Georgia wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na nahiyar Turai kamar da muka bayani. Kasan a daidai wannan lokacin ne rahotanni suka fito daga sansanin ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya na cewar Dani Olmo shi ma tabbas yana ɗauke da rauni a daidai wannan lokacin, wanda wannan rauni ya kasance ƙalubale ne ga ɗan wasan, wanda atisayen mintuna 15 kacal tun daga dangana su sansanin ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya har zuwa wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa zai koma sansanin ƙungiyar ta Barcelona a ranar Asabar domin ci gaba da karɓar magani, sakamakon cewar sun amince ba zai iya taka wasa a ƙungiyar sa wato ƙasar Sifaniya ba kamar da bayanai suka tabbatar. Olmo ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa yanzu haka a ciro wasu rahotanni zai yi jinya na makonni 3 masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da taka wasanni. Dama da irin wannan ƙwallon da yake buga ya kamata a ce rauni yake ɗauke da shi. Wallahi Olmo ya lalace gaba ki ɗaya. Ya lalace kamar ya gaji ne, a duka aka yi mar, a ko kuma budurwarsa ta bar shi ne, ko matarsa ne, ko kuma a ba a biya shi albashi ba ne, ko kuma baya cin abinci ne, ko baya ƙoshi ne, ni shine abin da ban sani ba gaskiya. Amma ya kamata a dubi wannan al'amari ƙwarai da gaske na ɗan wasa Dani Olmo, wanda yanzu muna iya cewa lamarin an shiga duba na tsanaki a kansa, musamman sakamakon ƙarin bayani da muka samu yanzu haka daga wannan rauni daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya Luis de la Fuente. In ƙwarai ku da gaske. Amma tun kafin wannan bayani akwai rahotanni da suka fito daga birnin Barcelona daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick, wanda bayanai sun tabbatar da cewa Hansi Flick ɗin bayan karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ya tunkari mahukunta a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske, musamman ɓangaren waɗanda suke kula da lafiyar jerin 'yan wasan ƙungiyar. Sun shiga tattauna kamar da muka ka bayani yadda za a su shawo kan lamura 'yan wasa su da kan gane su. Hansi Flick ɗin an bayyana cewa ya damu sosai akan wannan lamari 100%, kuma alƙalumar ƙididdiga yanzu haka a cikin sansanin Barcelona. Wannan shine sabon ba'asi kan wannan labarin.
Alƙalumar ƙididdiga a cikin sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa 'yan wasan ba sa taka rawa a matakin da ya kamata a ce suna taka, matakin da ake tsammani, kamar da bayanai suka nuna, kamar da suka taka kakan wasan da ta gabata. An bayyana cewa a cikin jerin 'yan wasan da aka bayyana a wannan nazarin, sunan ɗan wasa Pedri ne, wanda har yanzu bai kai matakin taka rawa kamar da ya taka kakan wasan da ta gabata, musamman a farkon kakan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Ni wannan ɓangaren shine abin da ya fi damuna, kuma dama shine sabon labari gabaki ɗaya a cikin wannan rahoto da ya fito dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san matsalar ita ce ko? Ana magana aka ce ai ƙungiyoyi waɗanda suka buga gasar cin kofin Club World Cup za su sha wuya. Ka dai ga PSG suna ɗan jin jiki daga lokaci zuwa lokaci. Raunuka sun yawa a cikin sansanin ƙungiyar. Kaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ana lallaba ne a hankali a hankali. Ana lallaba wasu ƴan ƙwallon kada ya zama da cewa an tura su sun kai matakin da ba za su iya taka rawa ba. Ana lallaba su a hankali. Kaga Chelsea yanzu ido ya rena fata, ina ga maka. Wallahi tallahi kowa ya gane matsayin sa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan gasar cin kofin Club World Cup. To ita Barcelona bata murzale da a gasar cin kofin Club World Cup ba. Sun samu cikakken hutu, sun huta, wanda ana iya a nahiyar Turai ƙungiyoyin da suka huta ma ba su da yawa. Barcelona ta samu wannan hutun. Amma kaga yanzu ana maganar ba sa taka rawa a matakin da ya dace. Menene matsala? Ko wani mai horaswa wallahi inda zai fara juya dangana shine ɓangaren masu kula da lafiyar 'yan wasansa. Dan wannan lafiyar da kake rinawa, lafiyar da kake rina, wannan guje-gujen da ake saka suna yi. Sai mutum ya kasance a mataki mai kyau kafin ya iya taka wasa, shine abin da ya karkare tarihin murzaliya na 'yan wasa da dama billahi. Shine musamman Ansu Fati ba, Ansu Fati daga raunin sa da ya samu na gwiwan daga irin wannan atisayen shikenan, daga nan ƙwallon ta ƙare. Yanzu Ansu Fati yana Monaco a shekara 20 da nawa gaba ɗaya. To shine inda matsa dole ne ya an kula da wannan ɓangare 100%. Kakan da ta gabata Madrid sun fuskanci irin wannan ƙalubale. Akwai matakin da aka zo ana ta ɗora alamar tambaya kan aikin da Pinto suke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To dole ne kowane mai horaswa mataki na farko abin da zai idan ƙungiyarsa ba ta taka rawa ya koma dubi wannan ɓangaren ɗakin lafiyar ɗan wasa ya ga wai shin menene abin da yake faruwa. To shine bayanin a daidai wannan gabar. Gashi shi ma Flick din an bayyana cewar mai horaswa ne wanda a wannan kakar idan har lissafin da ke ƙoƙarin lissafa bai lissafa ba, musamman a ɓangaren gaba, to tabbas zai buɗe ƙofa wajen cefano sabon ɗan wasan gaba, sabon lamba 9 a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka nuna. Nace to kace dai za a kori Malam Lawan kawai, Lewandowski ƙarshen sa ya zo wataƙila a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu gani dai kasuwar musanyar 'yan wasan ta zo. Kaji ana ta maganar su Guirassy, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Ni sai waye ne ma kwanakin baya muka maganar sa. Akwai Julian Alvarez dai na sani na Atletico Madrid, wanda ka sani Atletico ko sun sha wani abu ba za su sayar da Alvarez ba yanzu haka. Wato shine dai ba za su sayar ba gaskiya. Ban sani ba ko Harry Kane za su je su ce bano daga Bayern Munich, duk da shi Kane kamar bisa ga dukkan alamu yana son koma ƙasar Ingila ne don ya karya tarihin Alan Shearer da yawan ƙwallaye da ya zara a tarihinsa na taka wasa wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Kylian Mbappe ya bayyana cewa mutane da dama suna magana da yawa akan rayuwar dan wasa Lamine Yamal. Ya bayyana cewa shi a nasa ganin ya kamata mutane su rabu da dan wasa Lamine Yamal yayi abin da ya ga dama. Eh, ba a san nasa kenan. Yace tabbas dan wasa ne shi mai kyau a duniyar ƙwallon gaba, dan ƙwallo ne mai nagarta da zai taka rawar da shi dace ko shakka babu, amma kuma a ainihin rayuwa yaro ne shi mai shekara 18 a cewar Kylian Mbappe, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace ni ina cikin wajen dan tambayin Mbappe ce masa kai Mbappe yanzu a shekara 18 lokacin da kake kaman Yamal, ƴan mata nawa ka bi, labarinka da ƴan mata nawa muka ji, wani iskanci da wani iskanci kai aka zauna ana ta bayani akai. Shine kawai abin da zan tambaye shi ya bani ansa. In ya bani ansan wannan bayanin zan ce masa to shi yanzu Yamal me yasa ba za ka bashi shawara ya bi wannan sahun ba? Saboda shi Mbappe har yau ni dai ban taɓa jin wata tsiya da ya taɓa shukawa ba. Ban taɓa jin wata tsiya da ya shuka na bin ƴan mata ba gaskiya. A lokacin da yake shekara 18 ban ji ba har yau. Yau saboda ya fahimci cewa a wannan lokacin lokaci ne da ya kamata ka gina kanka tukuna, ka zama wani abu a duniya. Yanzu kamar yanzu Vinicius Junior, wannan takun sakan da suka samu da wancan yarinya Vinicius na Real Madrid, yarinyar ta fito tana ta bayani akan sa na cewa ba abin da yake so sai maganar banza, maganganun batsa da sauransu, shine abin da yake, kuma ba shi ba ne mutum mai kyau da zaka iya tunkara a rayuwa ka so kai mu'amala da shi. Mbappe, Vinicius ya fito sai ba da haƙuri shikenan, saboda an san babba ne, ba wanda ya damu. Yanzu shi ma ya riga girma, Madrid yake buga ƙwallo, lamba 7 ke saka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To amma Yamal shekarar ka 18, cikin shekara guda mun ji kai mu'amala da mata har guda 5 fi sabilillahi.
Mbappe dan tsabaragen ɗan duniya ne, kai kuma sai ka fito ka ce a ƙyale shi yayi abin da ya ga dama. To shikenan, an ƙyale shi yayi abin da yake so. Eh, abin da yake so. Ai kaga wannan raunin da yake samu a cikin matsi matsinsa, ai shi kadai ke samun kayansa, ba tare kuke samu ba ko? Magana ya riga da ya kare. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.